Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu. Allah ya sa mu a cikin bayin da za a yafe musu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka sa mu a cikin waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu a cikin waɗanda ake karɓar ayyukansu a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ka yi jinƙanmu, ka yi jinƙan magabatanmu, ka yi jinƙan zuriyarmu, ka yi jinƙan malamanmu. Ya Allah ta'ala ka zama tare da mu. Allah ta'ala kun ma'ana wala takun alaina. Allahumma kun ma'ana wala takun alaina. Ya Allah ka sanya Ramadana ta zama nasara gare mu ba azaba ba. Allah ka sanya Ramadan ta zama alheri gare mu ba jarrabawa marar daɗi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana dukkan kyawawan addu'o'inmu. Idan zan tuna, yau za mu tashi 20 ko ga wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Yau mun yi darasin mata, gobe insha Allah muna fata mu kammala Suratul Qalam insha Allah ta'ala a gobe. Allah ta'ala ya taimake mu. A darasin mata kenan na 11 zuwa 12 na hantsi. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah, sai a karanta.